أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. السلام عليك يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد، يا قرة عين الرسول، يا سيدتنا ومولاتنا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله. Masu kallonmu masu daraja, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na kwanukan Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha. Kamar yadda aka sani, babban bakon a cikin wannan shiri a Sheikh Ammarul Maki, kuma Allah ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu koma wajen malam domin ya ɗora bahasi inda ya tsaya a jiya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akan makalla, jiya bayan kun karanto mana masadirai sosai daga ƙarni na 2 har zuwa ƙarni na 10, to kuma kun shiga karanta mana waɗansu ma masadirai waɗanda suke sanannu, ba ku yi maganansu ba. Bismillah kuma la.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
السلام على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها. To yanda muka ci muke ta shi duka unwanin da muka yi duk wannan shirye-shiryen da suka wuce musu unwanin ithbat al-waqi'a, ithbat al-mawdu'i na waqi'a din, ba saboda yanayin yadda aka rubuta tarihinmu da yanayin da wasu ma hadisai suka riske hannunmu, ba za ka samu ba su da za ka samu waƙi'a ta zo a cikin hadisi ɗaya cikakka ba. Kuma wannan ba dole ba ne ba sai ana da niyyar murɗiya ba ne ba. Wani lokacin ɗabi'a ce irin ta mutum. Mutum biyar shida za su ga abu, su ga wani wata waƙi'a, su zo su halare ta ma da kansu.
Sosai.
Amma yanda wannan zai je ya ba da labarin ta ba daidai yake da wannan inda zai ba da labari ba, saboda yanayin kwakwalwar mutane.
ya ba da Sosai.
Wani zai ba da labarin abin da ke ga shi a cikin kwakwalwarsa ya zo muhimmi, wannan shi zai ba da labarinsa. Wani kuma shi ma abin da yake muhimmi a cikin kwakwalwarsa, wannan shi zai ba da labari. Sannan a da ana da wata ɗabi'a, a riwaya bil ma'ana, wajen a amfani da lafazuka da harufa ko kuma amfani da kalmomi wanda zan yi bayanin wannan waƙiya din, wanda zan yi amfani da su ba dole su za ka yi amfani da su ba.
Sosan gaskiya.
Ko da ke riwaya bil ma'ana, yadda in muka ji magana ce.
In aka ji magana ne sosai.
To akwai wanda in yi ji kamar rikoda yake, in yi ji magana, nafsin magana aka yi amfani da komai da aka amfani da su zai mayar.
da haruffan da amfani
Amma shi kuma wani baya iya wannan hadda din. Jumillar abin da ya fahimta a cikin a maganar ita zai nakalto da kuma harshensa shi.
Na'am, shi
Da harshensa shi, ba dole amfani da nafsin kalmomin da kai amfani da su ba. Shi a cikin maganarsa da a cikin abin da na fahimta a maganarsa ya yi nuni zuwa kaza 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 ne. Ba zai nakalto nafsin maganar ba, ya ce a daidai wuri kaza ce kaza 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 kaza. Wannan ɗabi'a ta naql, tunda ba ɗabi'a ce ba irin ta yanzu akwai kamera, akwai rikoda, akwai wani a shi zaka nakalto maganar mutum ita kanta kanta.
Sosan gaske.
A da kaɗan ne wanda suke da wannan baiwar.
Sosai.
To a cikin hadisai da ake da su, ko da a cikin littafin sunna, an fi fama da irin wannan riwaya bil ma'ana.
Naqlu bil ma'ana.
Yawa, naql bil ma'ana, ma'ana suke abinda dai abinda magana ta kunsa, ma'anar da magana ta kunsa shine kaza.
Amma wannan harshe na ne ni.
Na'am.
Mai faɗin ba haka ya faɗa daidai ba. Sai da haka zai yi wahala ka samu waƙi'a a cikin magana ɗaya, a cikin naƙali ɗaya, kuma ya faɗi dukkan abin da aka faɗa.
Na'am.
Yawancin riwayoyin da muka karanta, muna son mu tambihi ne, yawancin riwayoyin da muka karanta mutane yanzu, yawancin su irin wannan riwaya bil ma'ana din ne.
Sosai. Ba wai kwabo da kwabo abin da
Aha, harfi da harfi abin da mutum ya faɗa ba. Wasu sun yi takhalluf, sun ƙi zuwa su yi bai'a. Abubakar ya ji labarin su, ya tura musu Umar, Umar ya zo ya ce musu kaza wa kaza wa kaza. Wani hatta kalmomin wanda suke kusa da abin da ya faɗa ma baya faɗa, kawai sai ya ce sun ce kaza, ya ce kaza da kaza. Wani kuma ya ce gaskiya in ba su fito suka yi bai'a ba zan ƙona gidan. Wannan ita ce kalmar da tafi yawa, in ba su fito suka je suka yi bai'a zan ƙona gidan da wanda yake cikinsa.
Gidan sosai.
Wannan ita tafi yawa. To kaga shawahid in suka yi yawa akan kalma, duk da bil ma'ana ake rawaitowa yawanci, amma kuma ita wannan kalmar sai aka rawaito ta yanta ke.
Na'am.
Wanda ya ɓoye ta ya ce kaza wa kaza shikenan na rabu da shi, amma wanda ya faɗe ta ya ce lalle zan ƙona gidan
Da ma wanda yake ciki.
Saboda hatta mawaƙin ƙarshen zamani na yanzu, shi ma abin da yake yabo a cikin waƙensa cewa gwarzo ne ya faɗi wannan kalma ɗin, ya ce zan ƙona gidan da wanda yake cikinsa. Saboda wannan ita kaga ta fi tabbata a duk cikin ruwan da suka wuce baya.
Sosai.
Sauran abun kuma duk tsinta ne, wani ya iya cikin wanda suke fakewa a cikin gidan wani, wancan kuma ba zai ambaci wani ba sai ambaci wani, shi kuma wannan sai ambaci wani ba zai ambaci wani ba. So saboda haka wannan a mai da lihazi a kan shi na cewa wannan dangane da to za mu koma kuma wasu wannan yawancin littattafan mu'arrikhin ne wanda suke itimadin uslubin hadisi, wannan uslubin isnad wajen rawaito hatta waqa'i al-tarihiyya, wani sace masa waqa'i al-tarihiyya, ko da ke so a wancan lokacin suna ganin sa kawai daga ahdas ne haka, riwayat al-ahdath wal waqa'i.
Na'am. Sosai. Na'am. Na'am.
To akwai fuqaha da suka yi magana akan wannan al'amari din a wani bahasin su na fiqh, banda mu'arrikhin da wanda suke da uslubin rawaito tarihi.
Na'am. Na'am.
Sai mu ce to a daga cikin uslubin da muka yi itimadin sa wurin tabbatar da waƙa din, mun yi uslubin hatta wanda suke inkari, wanda suke inkarin waƙa din.
Na'am.
Wannan suna daga cikin wanda za mu yi amfani da su
Wajen tabbatarwa.
wajen tabbatar da waƙa din.
Na'am.
Za mu yi amfani da fuqaha wanda shi faqihi in ya rawaito riwaya ko ya kawo magana akan wata riwaya, shi ba nazir ba ne inda suke cewa ahlul fan, shi ba yana duban ɓangaren tarihin ba ne ba, shi yana sai fitar da wani hukunci ne.
Sosai.
Shi ya sai fitar da hukunci ne.
Wani hukunci ne na shari'a yake so ya fita.
Malamin Mustafa, daga cikin wani lutfi na Ubangiji, ni nake ganin sa a cikin irin wannan tafiya ɗin ta tarihi, irin nau'in mahangar da yake da ita akan hadisi.
Na'am.
Wannan shi ma ɗaya daga cikin abubuwan da ya taimaka wannan ƙa'idar da muka shimfiɗa, muka ce wannan waƙiya ɗin ta ƙi murɗiya.
Na'am.
Don me? Saboda kai yanda za ka ɗauko hadisin ka kalle shi ta fuskar da kai kake fannin ka ne, wancan shi ba wannan yake gani ba.
Na'am. Na'am.
So kai saboda kai ba wannan, kai ma ba ta fuskar wancan kake ganin hadisin ba, kai kuma akwai wani abu daban da kake kallon sa. Wannan zai sa ka kame, ka kafe yau akan cewa lalle wannan hadisin daidai ne.
Ka kafe a kan shi. Sosai.
Don me? Saboda yana da wata natija wanda kai wannan natija kana buƙatar ta.
Wata mahanga. Sosan gaske.
Ina fata an fahimta.
Sosai.
To saboda haka duk irin juyin waina da za a yi da kai, za ka ce a'a, wannan hadisin sahihi.
Na'am.
Kuma za ka kalli hanyoyinsa wanda suke sahihi, ka rubuta hanyoyin da suke ba sahihi ba.
Na'am.
Ba don wani abu ba, kai ba hadafinka wancan mutakallim ba mai kariya ba, wanda yake son rushe wata aƙida ko wata mas'ala. Ka ba shi ke kallo ba, kai ma kana da taka wata mas'ala ɗin
Wadda kai ma ita kake kalla.
kake son tabbatarwa kuma. Sai da kai ma a nan wurin za a yi fafata da kai.
Tabbas.
Da fata an fahimta.
Wada.
Da dukan kowa zai zo ya kalli kowace riwaya ko ya kalli kowanne hadisi, ya masa kallon cewa wannan hadisi fa in na rawaito shi zai zama mutumin lago, ko kuma zai zama min Abin da za a iya kama ni da shi ne a fannin kalam, a fannin aƙida,
Mhm. Na'am. Mhm.
ko ba a fannin aƙida, ko kuma a fannin hamayya da nake da wancan masu ra'ayi kaza.
Na'am.
Kasan wannan surar khalfiya ake ce mata, wannan khalfiyar da mutum zai tafi da ita, surar ɗin tubaiya, wannan khalfiyar da zai zo da ita za ta sa shi ya tasarrufi mai nau'i musamman akan kowace riwaya ya gamu da ita.
Na'am. A cikin sosai.
So wannan khalfiya ɗin tana da tasirin gaske
Mhm.
wurin sukar riwaya ko jefar da ita ko rashin ko ko rushe itibar ɗinta ko karɓarta ko kuma rashin karɓarta.
Ko ko hatta karɓarta. Mhm.
Khalfiyar da mutum ya zo da ita, wato hadafin, a Hausa za mu ce hadafin da ya zo da shi, da ya shigo da shi ba sai ɗin.
Mhm. Na'am.
Wannan zai sa shi tankaɗin da zai riƙa wa riwayoyin za su yi daidai da
Abin da ya dogara da shi sosan gaske wannan hadafin nashi.
wannan hadafin da ya shigo da shi. A lura? Wannan sai shi kansa sai zama wani ikon wata hikima ce da wani mu'jiza ce ta Ubangiji wajen kare wasu abubuwa ɗin.
Sosan gaske.
Saboda kai ta fuskar da ka zo za ka rushe ne, ni kuma ta fuskar da na zo yau wajen tabbatar ne.
Mhm. Don tabbatar ne.
Hatta a wajen kalam ɗin, tunda mu 'yan ra'ayin mazhabar Ahlul Bait ne, shi kuma baya wannan ra'ayi ɗin.
Sosai.
Saka duk wata riwaya da za ta goya mana baya shi zai soke ta, mu kuma duk wata riwaya da muke ga za ta goya mana za mu tabbatar da ita. Nafsin mas'alar ce. To a cikin mazhaba ɗaya ma akan samu wannan.
Mhm.
A cikin mazhaba ɗaya akan samu wannan.
Sosai.
Kuma wannan za mu gan shi ƙarara tsakanin mu'arrikh da faqih.
Na'am. Sosai.
Suna cewa zawiyar da faqih yake kallon al'amura
Ba ita ba ce wadda mu'arrihi
aha, ba ita ce wannan fuskar da shi wancan mu'arrikh yake kallo.
yake kallon.
Hakan nan kuma ba ita ce fuskar mutakallim na ƙarshe da suka zo na ƙarshe ƙarshe na su mutakallimin da ƙarshe suka zo da babu su.
Mhm.
Shi mai kare aƙida shi ma ba ta wannan yake, ba ta wannan fuskar yake kallon abun ba.
Mhm. Kowa da ɓangaren da yake kalla daban.
To mai maula a fada fa,
Mhm.
mai maula a fada shi
Mhm.
ma fuskar da ke kallon abubuwa shi ma daban take.
Daban.
Mun taɓa wani ba sai a nan wurin nake cewa ka lura ka gani, an yi zamanin wad'ul hadith.
Na'am.
Wannan kowa yana i'tirafi da shi, duka alfiraq al-islamiyya sunnatan wa shi'a da har duk sauran murfaqatin duk da wannan su ne guda biyu manya, duk kowa ya itirafin cewa lalle an samu zamanin wad'ul hadith.
Ba wanda ya musu. Na'am. Mhm.
Kuma shine ma ya kawo wannan ilmul hadis din, dalilin ma da yasa aka samu ilmul hadis, aka dinga sahihun da hasan da da'if da wani mursal da sauransu, aka dinga duk wani istilahatin dukkan saboda gujewa irin wannan
Sosai. Mhm. Matsalar na masu sosan gaske.
dan yan kagen hadisi wanda suka ta kago hadisai, banda masu launi wajen riwaya, masu wanda ba su da hadda mai ƙarfi su ma sun kawo matsala, masu riwaya bil ma'ana su ma sun kawo matsala.
Mhm.
Saboda haka kaga shi muhaddith in ya zo zai fama da irin wannan abubuwa din.
Mhm.
Illa iyaka a lokacin wad'ul hadith din kuma shi ma kansa wad'a din daidai yake da makamin da mutumin yake a cikin sa, makamin sa a cikin al'umma, mustawal ijtima'i.
Na'am. Na'am. Mhm.
Akwai 'yan kasuwa.
Sosai.
A cikin 'yan kasuwa akwai 'yan kasuwan gwari misali.
Na'am.
'Yan kasuwan gwari. So shi ɗan kasuwa wanda ya samu cewa a lokacin nan abin da yake ci kuma yake kawo riba mai ƙarfi shine ka ce manzo ya ce.
Mhm. Sosai.
Musulmi su an ce musu su karɓi duk abin da manzo ya ce musu.
Da an ce manzon Allah ya ce to sun sallama ba su da sha.
Aha, su ba ka ba?
Na'am. Mhm.
Sai mu fara da Qur'anin ka da ka saba, su wannan kake so kenan.
Mhm.
Ma atakum rasulu
Fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
to cewa shi manzon Allah uswa ce hasanatun gare ku liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, ko ba haka ne ba?
Na'am.
Eh?
Mhm.
Kana lakum fi rasulillah uswatun hasana wal yawmal akhir.
Lillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir.
Sai da duk abin da manzo yi, duk abin da manzo ya umarta, ba tare da an ce maka ga sababinsa ga illarsa ba,
Mhm. Kawai.
ga amfaninsa ga rashin amfaninsa, kawai ka ɗauka.
Mhm.
To wannan ya zama aƙida ce a cikin musulmi.
Mhm.
Ku shi kansa ya a cikin riwaya da yawa ya ce ku bi sunnata, ku bi faɗi na, ku bi koyarwa ta.
Na'am. Na'am.
To in ya zama to wannan kaga ai zai iya zama to za ka kaga ai takobi na mai kaifi biyu,
Mm.
ko Ko haka ne ba?
Sosai.
Yawa, za a iya amfani da shi wajen mai kyau.
Na'am.
Za a iya amfani da shi.
Na'am.
Abinda Laraba suke cewa silahun zu haddain.
Zu haddaini. Na'am.
Yawa, dama da hagu zai iya ci.
Na'am. Za a sara daidai, za a sara ba daidai ba.
Yawa. Yawa, za ka iya zuwa ka sari wasu ɗan itacenka ko kuma ka je ka yanka wata dabbar ko, amma kuma za ka iya kashe mutum.
Na'am. Sosai.
Sai aka ce komai ma, sai aka shine Laraba suka ce komai ma irin wannan makamin ne, komai ma makami ne mai kaifi biyu.
Na'am.
Zai iya ci a alheri kuma zai iya ci a sharri. Wannan shi suka yi amfani da shi, kuma kowa sai ya amfani da shi gwargwadon mustawansa. Saboda ɗan kasuwa da ya zo sai ya ga cewa shi kasuwancinsa akan me yake so, muka ce misali kayan gwari. Sai ce to man akala Basala akka tafi Makka
Basala akka. Faka annama zarani bi Makka. Na'am.
ko kuma dakhala aljanna.
Na'am. Au kana lahu shibran
Fil janna.
Sosai.
Kaga shi da shi albasa sai yake so ya sayar.
Sosai.
Ko ba ka ne ba? Shi albasa sai yake so ya sayar. To kuma
Ce kuma manzan Allah ya ce wa huwa ala minbarihi.
To ya ce man kaga man akala, a ce aka ce akwai zamanin da aka yi shi wannan kasuwancin shi ke ci.
Man aka Kasantuwan waɗanda suke rayuwa tabi'ai ne, mafi yawancinsu ba sun rayu da manzan Allah ba ne.
Saboda haka
Saboda haka ga wanda ya zauna tare da manzan Allah da ya ce
ya ce masa ya ce akan albasa, albasar ma ta lambun kaza, ta garin kaza, yawa, ko kuma tattasan ma na garin kaza.
Sosai.
Manzo Allah ya ce duk wanda ya ci wannan tattasai din ko wannan albasa din, to lalle iya da kamar gurgudan zira'i a cikin aljanna misali. Ka kasuwar sai ta samu.
To aljanna abinda ita ce mai yawan masoya.
Sai kasuwar sai ta samu shiga. To kaga shi mai tallan albasa iya ƙoƙarin da zai yi, iya ƙoƙarin zai nasa wurin sa hadisi ko na ƙago hadisi, zai ƙago hadisi ne gurgudan buƙatarsa.
Na'am. Daidai maslahan shi kawai.
Maslaharsa ta albasa shikenan. Shi kuma wancan mai kunu ƙuda ya faɗi a cikin shi ma sai ya sa daidai nasa, saboda shi ma kununsa ya sayar.
Eh, saboda kasuwan shi kar ta tsaya.
Wanda ƙabilanci ne ya dame shi, kuma ƙabilarsa yake so ga ta zama ita ce akan gaban sauran ƙabilu, saboda akwai lokacin da aka yi faɗan ƙabilu tsakanin Larabawa.
Sosai.
Kowace ƙabila tana alfahari cewa ita tafi sauran ƙabila ɗin. To sai a samu wannan saba ɗin wannan na ƙabilu ɗin, shi ma sai su zaune sai to ai an ko manzon Allah ma ya ce ƙabilu a jerin daraja ƙabila ta wane tawa kenan, ita ce akan gaba, sannan sai ƙabilar da take biya mana baya wanda take wala'i da mu, sai kaza, sai kawai sai jera shi ma.
Ƙabila sai shi zo shi zaune. Sai shi sauko tashi.
Shi ma nan ne kasuwancinsa. Ina fata an fahimci wannan al'amarin.
Na'am.
To mai dabino ma haka,
Na'am.
kowa ma haka, daga cikin kowa irin gurgudan sana'arsa sai sa daidai hadisin dai masa daidai.
Shi yasa a taqsimu ɗin asbabul wad' suna cewa waɗannan asbabul shakhsi.
Shakhsiya.
Na'am.
Yawa, ba shakhsiya. To sai mu zo mu gani cewa yanzu mai sai da albasa zai kawo hadisin da zai ce misali a bi sarki ne?
To kaga ya koma masalih siyasiyya.
A shi iya da alaƙa da wannan?
Bai da. Shi kawai hadafin shi wannan albasan shi kawai, aljihun shi.
Albasarsa kawai yake so ya tallanta ta sai.
Na'am.
Hatta hadisi akan sanuwa da raƙumi ba zai sa ba.
Bai da matsala da saniya da shi albasan shi kawai da ita ta sha mishi kai.
A'a, ba shi ne kayan tallansa ba. Yawwa, saboda in sa hadisi a sanuwa kuma shi
Wa zai komo wajen shi, shi mai albasa?
me zai amfani da wannan? Mai sanuwa shi ba ya je ya sa hadisi akan sanuwarsa, shi ya ga dama. Ni dai albasa ta nake so in tafi da ita.
Sosai.
To wanda yake zaune a fada fa, malamin fada fa, shi kuma sai mu zo mutum ba zai sa hadisi na albasa?
To ka gani. Ba zai sa ba.
Saboda me?
Saboda shi ba nan kasuwan shi take ba.
Madalla.
Shi kasuwan shi a fada ne.
Saboda haka wannan hadisi zai sa?
Dole zai bi ɗo falala da darajoji ga ma'abuta wannan kujera.
Na gode. Ga mai gidansa ko?
Eh, sosai.
Ah, inda yake maularsa.
Na'am.
Ko haka ba?
Sosai.
Inda zai zo ya ce ga manzo ya ce akan shugaba kaza.
Sosai.
Yawa, sai a bashi dan buhun shinkafansa kawai. Sai ɗauka yi gaba.
Ko a ce ya kamata a ƙara mai a albashin shi.
Yawa. Kuma tunda yana kare sarauta ne, yadda hidima sosai.
Yana hidima sosai.
Wadda'in hadis na farko, hadisan da suka fara sawa na sarauta ne.
Sai da suka zo musamman a abin da ake ce musu hadithul fada'il.
Na'am, sosai.
Kuma ma wanda sarkin farkon da ya fara wannan shi kansa Muawiya ba ɓoye ba ne ba.
Na'am.
Da ya ɗauke su ma'aikata guda su huɗu, ku je ku ga duk wata awashe na umarni ne da gwamnati na hana a rawaito duk wata falala da ta shafi Ahlul Baiti, wannan an hana.
Ta
Umarni da gwamnati ko kada kowa ya sake sarwa. Sannan ya ga duk wannan bai ba sai ce to ku zo wani da wani sai ka zo. Ku je ku ga duk wani hadisi na falala da ake dangantawa Ahlul Baiti, ku ɗauki nafsin wannan ku dangantawa sahabbai.
Mhm. Na'am.
Wannan bai isa ba sai to ku je ku ga duk wani abu na muni, shine mathlaba kenan, mathalib.
Na'am.
Duk wani abu da ake rawaitowa na asha ko akan wasu, ku ɗauke su ku juya su ku sa su kan wancan.
Mhm. Tabbas.
Shi sarki ne, hadisin da ya dame shi duk wanda za a ce wani ya fi shi falala, to wannan matsala ce.
To bai yarda da shi ba.
Saboda mutane su tambayi tunda akwai wanda ya fi ka falala, don me za ka zo ka hau kujerar sarautar kuma tafiyar da al'umma, kuma kai akwai a cikin al'umma wanda suka fi ka daraja.
Musamman turjiyan da ya samu wajen al'imamu Hassanul Mujtaba bayan wafati.
Ko da bai samu wannan ba, ko da samu, tunda ai ka san an taɓa yin irin wannan, wani khalifa da ya zo ya ce ya zama khalifa kaza kaza, aka ce masa daga cikin dalilan kamar ya ce saboda na fi ku girma, na fi ku shekaru.
Na'am. Mm.
Ko haka ne ba?
Sosai.
Irin wannan sai mahaifinsa ya zo.
Shi ma sai shi ce
Sai ya ce masa, ah, kai dama a ka karɓi khilafan ne saboda hujja ka kafi su shekaru.
ka fi su.
Eh to ai na haife ka, ni na haife ka kuma ni.
To ni kuma me zan ce? Izan fa ana aula biha.
Ni aha, ni dai magana shekaru ne, ai ni mahaifinka ne. Na haife ka ne. Ka bin ita. Tun na fi ka shekaru.
Na'am.
So kaga maganar falala tunda an akwai hatta hadisai da suka nuna cewa manzo yayi la'ana, yayi tsinuwa akan duk mutumin da ya jagoranci mutane kuma ya sani a cikin mutane na akwai wanda ya fi shi cancanta.
Mhm. Mhm. Sosai.
La'ana ta hau kansa. Tunda jagoranci a nan wurin ba kamar sallah ba ne. Sallah in ka zama to adali kawai ya wadata.
Na'am.
Baka yin haramun kana yin halas shikenan.
Na'am.
Ko da wani ya fi ka ba matsala ba ce ba. Wannan hukum ne fiqhi. Amma a jagoranci a'a.
Sosai.
Dole ka fi wanda ke jagorancin su.
Mhm.
Sai dai in wakilta ka aka yi.
Na'am.
Saboda a wakilci nan kuma ba dole ka zama sai ka fi duk wanda aka saka a kansu ba.
Sosai.
Tun nan wakala kake yi ba kai kake yi ba.
Ba kai ne kake da asalin mansib
Yadda aka sa Usama akan sauran mutane.
Sosai.
A lokacin da shi manzon Allah ya je da ya shirya shi Usama.
Ya ce ya jagoranci.
Aha. Yo. To kaga wani dan mukaddimar da muka yi, fuqaha sun fi damuwa da wannan.
Sosai gaske.
Sunan ne fagen su kuma.
Mhm.
Hukunci suke so su fitar.
Su fidda sosai.
Su da duk riwayan da za su taimaka musu a wannan fanni din, hatta riwaya tarihiyya za ta zamanto hujja ne a wurinsu.
Za su je su nemo su. Mhm. Mhm.
Tunda za ta ba su ka'ida ne a nan, ko a usul ɗin fiqh ko a shi kansa ko kuma hukum juz'i kwara ɗaya, ko kuma a hukum kulli wanda sai zama ce asal, ko kuma a wani juz'i, ma'ana a wani mawdu'i kawai sai zama musu hukum ne ya su riko da shi.
Sosai. Sosai. Na'am. Mauridi. Na'am.
Saboda in suka zagaya suka nemi riwaya wanda take magana akan wannan mawdu'in ba su samu ba, kuma yanzu matsala ce fiqhiyya ta zo ta kawo mu,
Mhm. Kuma suna so su samar mata da wani hukunci.
an sa samar da hukunci. Da misali wanda zai limanci mutane a masallaci a sallah,
Mhm.
dole ne ka'idar ta farko dole ne ya fi su sani, ko kuma ba dole ba ne ba.
Mhm. Na'am.
Sai a je a nemi riwaya a misali sai a rasa samun riwaya daga manzon Allah kai tsaye ya ce a'a, wanda zai jagori mutane ba dole ya fi su sani ba a sallah.
Na'am. Na'am.
Sai su rasa. To in suka rasa a nan dole su tafi kuma a tarihi sai su dinga ta zagaya kuma a nan ba wata waƙiya da ta samu wanda za mu iya ɗaukan natijar cewa a sallah ba dole ba ne ba.
Su gani a tarihi shin manzon Allah. Mhm. Mhm.
Sai zo misali a jagoranci kai misali, ko a jagoranci ko a sallah ɗaya cikin biyu. Mu misali sallah muka misali, to a jagoranci misali sai a samu Usama ibn Zaid, an sa shi saurayi ɗan shekara 18, 17, an maida shi kumanda akan dattawan gaba ɗayan muhajiran.
Mhm. Wanda kaga kat'an sun fi shi tajruba, sun fi shi gogewa.
Sun fi shekaru, sun fi shi sani, sun kowa ne an sa shi.
Mhm. Sosai.
Wannan sawa din da yake shi wancan faqihun ya sai rushe ka'idar wannan faqihu din, sai to ai wannan sawa din ba ta nunawa ala itlaqihi ne. A nan wurin Usama zai zama to kamar wakili ne, ba asil ba ne ba.
Wakili ne.
To nan ba sai na fiƙo sai ya shiga tsakani, wannan sai ya ce kaza, wancan sai ya ce kaza, wannan sai ya ce kaza.
Yan ƙulta ƙulta sai shi fara.
Ai sai kulta kulta shigo, sai shi to ai ko da wakili ne, a cikin su akwai wanda ya fi shi sani, hatman in ya ga wani abu ganin sa ya fi nasa. Amma a nan wurin umarnin wa za a bi, Usaman ko wanda ya fi shi sani?
Na'am.
Waye kumanda? Kaga to Usama za a bi.
Usama shi ne sosai.
So saboda kaza na ya fi ƙarfi. Shi ma wancan sai ya kawo wani iskali daban.
Mhm. Mhm.
Ka san uslubin fiqh haka yake, kowa sai ya diga ta kawo nashi.
Sosai.
To a nan a wannan waƙi'a ta Sayyida Fatima salamullahi alaiha an samu irin wannan?
Kallo.
A nan nufin an samu fuqaha'u da suka ga cewa wannan waƙi'a din za su yi amfani da ita ko kuma a'a. To sai in ce na'am, a fuqaha'u an samu.
Na'am. Mhm. Na'am.
A su kansu mu'arrikhin din akwai wanda su mujarradin kawai riwaya tarihiyya ne suka kawo, akwai wanda a'a kawo amfani da suka yi da riwaya tarihiyya saboda za ta taimaka musu ne a wurin ka'idodin fannin su.
Soma. Mhm.
Su mutakallimun ne, su 'yan kariya addini ne, a ɓangaren kalam ne wannan riwayoyin za su masu amfani.
Na'am. Mhm. Sosai.
Kaga ɗan ɓangaren fiƙu, ɗan ɓangaren kalam, kowa wannan riwayar za ta masa amfani.
Mhm.
To mu kuma sai muka ce da yake jam'ul qara'in muke yi,
Sosai haɗawa ne sai.
sai muka ce da wanda ya yi mukhalafa, da wanda ya yi muwafaqa, da wanda dalilin muwafaqar sama ba wannan ra'ayinmu na tarihi ba ne ba, ba tabbatar da wata matsala a qadiya ba ne ba, tabbatar da wata matsala ne fiqhiyya.
Mhm. Na'am.
Shi kuma wancan tabbatar da wata matsala ce aqidiyya, aqidiyya dan kalam.
Na'am.
Shi kuma wancan dan tarih tabbatar da wani fiyayya ne na kabila, wancan kuma dan kasuwa shi ma tabbatar da wani kasuwancin sa ne.
Kasuwancin shi.
Okay, duka shikenan yayi. Okay, duk a tattaro mana su,
Mhm.
kowa mu ga cewa ni abin da nake so mujarradin ya kawo waƙiyar, ni ba ruwana da fuskar da ya kalli abin.
Na'am. Wato ambaton dai.
Yawwa, yanzu na kafanci abin da nake nufi.
Na'am. Mhm, mhm.
Ni hadafi na kawai wannan waƙiyar ta samu yaɗuwar da hatta sauran 'yan sauran fage ɗin, ko da ba mu kira su 'yan kasuwa ba, hatta 'yan sauran fage ɗin ta zama abin itimadi a wurinsu. Da ba ta da wannan tawaturin,
Mhm.
ba ta da wannan shuhura ɗin, da ai ba za ta yaɗu har wa'annan har kowane ɗan fanni.
Mhm. Har kowa shi naƙalto. Na'am.
Ɗaya daga cikin wanda za mu yi amfani da su a wurin irin wannan ƙa'ida ɗin.
To, insha Allah kafin mu ambato ƙa'idan mu je hutu, in muka dawo sai mu koma ba insha Allah.
Yawa, to shi ke, insha Allah. To insha Allah, okay.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu koma wajen malam domin ya ɗora mana bahasin. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, kun so ku yi amfani da ita wannan ƙa'ida na cewa ambato ita wannan hadisan sai muka je hutu. Bismillah ku.
Insha Allah. Zan fara da faƙihi,
Mhm.
kuma ba za mu yadda muka alƙawari ba za mu yi tahlilin nasa mahangan ne, ba tawa mahangar ba ce.
Na'am.
Akwai na farko na so in fara da shi wanda aka sani Ibn Khaldun.
Na'am.
Ibn Khaldun na so in fara da shi. To amma kuma dan wannan shiga hutun da aka yi sai na ga cewa bari in faɗi shi wannan faƙihi din ra'ayin, sannan sai in koma kan shi Ibn Khaldun. Ibn Khaldun kowa san sa, mutum ne mu'arrikh, kuma ya yi rubutu akan abin da shafi tarihi ne, da yadda al'umma take tashi, da yadda al'umma take ƙuruciyarta, take kaiwa, take tsufa, take rushewa da sauransu.
Na'am. Sosai. Mhm.
Ya fi magana akan nizamin mulki mafi yawa.
Na'am.
Littafin sa ma'rufi ne, wanda aka ce shi musamman muqaddimar sa wanda aka ce shine ma ya fara kawo ilmin ijtima.
Na'am, muqaddima. Sosan gaske muqaddima.
Ana kamar shine ya wallafa wannan ilimin. Ilimin ijtima shine ka ga yadda al'umma take rayuwa ka rubuta wannan.
Sosai.
Ko da ke Alqur'ani ya riga shi a wannan, tunda Alqur'ani shi yana cewa likulli ummatin ajal.
Na'am. Na ajal.
Ya dace al'ummar sa'atan wala sa'a.
Iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdim.
Umma ba mutum ɗaya ba.
Na'am.
In ka ce al'umma kuma a Qur'ani haka kana nufin al'adu, sakafa, yanayin rayuwa, yanayin mulki, yanayin komi.
Komai da komai.
Sai Allah ya cewa ba mutum ne kawai yake da ajali ya mutu ba, ita kanta al'umma tana da ajali.
Na'am, ita al'umman da kanta. Mhm.
Kuma hatta bata lokacin ta ya zo ya gama, hatta awa ɗaya bata ƙarawa.
Mhm.
Kuma rushewar al'umma shine rushewar wannan sakafar da wannan al'adar da wannan tsarin da wannan duka karewa yake a ɗan lokaci ɗaya kamar ƙiftawar ido.
Wannan tsarin da Mhm. Mhm.
Akwai wanda ke kare tadarrujan sannu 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 ya gama, akwai wanda yake karewa iya da ranar wafati.
Mhm. Gaba ɗaya zai zo ta. Mhm.
Akwai al'ummar take da ranar wafati, kamar ummar Quraisha tana da ranar wafati, ranar Fathu Makka.
Sosai, kaga duk wannan duk ta ruguze duk tsarin ta da ta gina.
Wannan sa'ar ta Fathu Makka shikenan. Quraisha da ta yi shekara ɗaruruka ko shekara 600 ko sama da haka, ta gama daga wannan.
Mhm. Mhm.
Al'ummomin da Allah ya musu azaba, ya sauko musu da azaba, irin su qaumu Nuh, qaumu Salih, qaumu Hud da shauransu, wanda in azabar ta sauko, qaumu Lut, in azabar ta sauko tana saukowa tana goge su.
Mhm. Na'am.
Ko kuma annabi Nuh, wannan ruwan yana dilmiye ƙasa, shikenan wannan sakafar da wannan tarihin da wannan al'ummar ta gama.
Mhm. Na'am. Sosan gaske.
Wani lokaci yaƙi ne ake, wannan yaƙin yana ɗayan ɓangaren yana cin na biyu, to shikenan sakafar ta biyu ta rushe, ta rubuta ba ta ƙarawa ko sa'a ɗaya.
Shikenan ya ruguza. Sosan gaske. Mhm.
Su da Alƙur'ani wannan ya isharar sa.
Saboda haka tana ruguje, ita za ta kawo nata sabon tsari ma.
Sabon tsari shikenan, sabuwar al'ada ta zo, sabon tsari, sabon tunani, sabon tafiyarwa, komai zai zo na sabo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kamar yadda ka san irin juyin juya hali da ake yi.
Sosai.
Da ana cikin wasu irin halaye ne, ana yin wannan juyin shikenan halaye za su canza.
Sosai.
Kamar shu'iyya ta zo ta shimfiɗa kanta da ƙarfi a wasu ƙasashe, yan tsarin gurguzu.
Sosai.
To ba wannan ba ne, ba za mu kawo wannan nan kitabin sai mu fara sai mu tafi. Abu Ubaid wa Kitabul Amwal, haka sunan sa ma wani abu ne daban.
Na'am.
Littafin kuɗi ne, amwal.
Mhm.
Ka kenan wani bahasi ne fiqhi akan abin da ya shafi dukiya.
Dukiya. Sosai.
Ba ya ce shi tarihi ba ne ba, bai ce shi mu'arrikh ko kuma shi rawi ba ne ba na amwal.
Mhm. Mhm.
Ya ce Abu Ubaida Qasim bin Salam al-mutawaffa 224, wanda ya wafata a shekara ta 224, ƙarni na uku, daidan farkon ƙarni na uku.
Na ƙarni na uku kenan. Na'am. Na'am.
Ahad al-fuqaha,
Na'am.
haka faqihi laƙabinsa da sanin amda, ahad al-fuqaha al-kibar fi al-qarn al-thalith, ɗaya daga cikin manyan fuqaha'un ƙarni na uku ne.
Yanda suka ba shi. Sosai. Mhm.
Kaga shi faqihi ne da'iman, kallonsa da fuskar da ke kallon abubuwa tun ga ta mahangar fiqh ne shi tafi rinjaye a wajensa wannan.
Yana kallon su ta mahangan fiƙihu ne. Sosai. Sosan gaske.
Sai da in yi rawaito riwaya zaka mamaki, sai ka ce to shi kuma da mai kashi a saboda kai mahangar ka tarihi ne, zaka yi masa inkarin wannan. Shi ya ko wata mahangar da ya sai ko sai yake cewa babban daga cikin manyan fuqaha'un karni na uku ne.
Mhm. Na'am.
Waqad ashtahara bi kitabihi an-nafis, kuma ya shahara da wani littafi nasa mai daraja sosai gaske, wanda mai suna al-Amwal, sunan littafin kenan, alladhi tubi'a ghayra marra.
Mhm. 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 Na'am.
Kuma wannan littafin an buga shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba sau uku ba, an buga shi barkatai da yawa.
Na'am.
Faqad azaha sitar an wajhi al-haqiqa wa ashara ila ma jara ala baiti Fatima min al-masa'ib.
Mhm.
Ya nakalto riwayar Abdurrahman ibn Auf, sahabi wanda ya hallari ma wannan waƙiya din, kuma wanda yake shi Abdurrahman ibn Auf an san shi ba shi ba ma masoyin wannan gidan ba ne ba.
Na'am. Sosai. Sosai.
Tunda ka san a matsalar shura
Mhm. Bai goya ma.
wanda aka ce shi ne ma murajjih,
In ya zamanto an yi uku uku inda yake shi ya fi rinjaye.
to sai to a ga inda yake kafirin jayi kai ko an yi ma huɗu uku,
Na'am. Duk inda yake kaffan shi ta fi nauyi.
a lokacin da shi ne mizanin zaɓen khalifa.
Ya Allah. Mhm.
To daga bakinsa aka rawaito, ba na cika ƙarin bayani.
Na'am.
A in ka rawaito daga bakin masoyinka to wannan
Ya ce, oh, to, ana tsammanin dama.
ɗan ra'ayinka ne dama.
Mhm.
A wannan shi aslan ba ɗan wannan fannin, akasin wannan fannin ne, tunda ko a cikin sabai ba wanda ya fi shi arziki daga baya. Tunda bayan wayar fatansa zinariyar da kawai aka zo za a raba magadansa, sai da irin takobi mai sai da wannan wanda ake sarar itace, gatari, sai da gatari aka riga fasa, aka ringa ta katse wannan zinariya din da za a raba.
Gatari. A katse ta.
Kowa ya san waye Abdurrahman ibn Auf.
Mhm.
To daga bakin sa ya rawaito.
Wajen Abdurrahman, shi wannan daga bakin Abdurrahman ibn Auf ya zo. Riwayar ta kamar can riwaya ta Aisha a cikin Bukhari, to wannan Abdurrahman ibn Auf daga bakin sa aka rawaito wannan riwaya din. Sai ke cewa shi kansa Abdurrahman ibn Auf: dakhaltu ala Abi Bakr a'uduhu fi maradihi alladhi tawaffa fihi. Tunda bayan shekara 2 daga wannan waƙiya din kenan. To ya shiga wajensa lokacin da ba shi da lafiya, lokacin rashin lafiyar da ya yi wafati a ita ɗin rashin lafiyar ta wafatinsa. Fa sallamtu alaihi wa qultu ma ara bika ba'san. Ya gaishe shi, ya zo masa iyada ne, ya zo masa irin jajen rashin lafiya din.
Na'am, duba dubiya.
Duba mara lafiya. Sai ce bayan ya masa gaisuwa, ya ce bana ganin akwai wata matsala, alhamdulillah, akwai dama dama kenan a nasarin yanayinka. La ara bika ba'san walhamdulillah, wala ta'sa ala dunya. Ni bana ganin akwai wani abin takeici a gare ka ko kuma wani abin takeici da abin da ya shafe ka, kuma kada ka yi irin fishin asarar duniya ko kuma rashin rabuwa da duniya sauransu. Tunda kai komin ka lafiya lau yake. Ko da rasuwa zaka yi a wannan rashin lafiya din, to baka da wata matsala kuma baka da wata damuwa cewa ka yi asarar duniya.
Hala.
Fa wallahi in alimnaka illa kunta salihan muslihan. Saboda dan nace haka, sai da ba mu san ka ba sai salihi kuma mai gyara.
Na'am.
Fa qala inni la asa. Yace eh Abdurrahman, shi Abubakar ya amsa masa, ya ce masa na'am, eh Abdurrahman, ni bana bakin cikin yanzu wani abu a duniya, tunda mutuwa wani lokaci yawanci ai tana sa masu mutuwa abin da aka san su da shi shine wannan, musamman ba mu'mine ba, an san suna bakin cikin rabuwa da duniya din, musamman ma akwai wani abu da zuciyarsu ta allaka akai, su sun fi bakin cikin rabuwa da wannan, in ƴaƴa ne, in mata ne, in dukiya ce, yawanci da haka ake. To shine shi kuma sai ka ce kai ai baka da wani abun da za ka yi bacin rai akan rabuwa da shi, tunda kai aikin ka daman gyara ne, kuma kai kanka mutum ne, mutumin kirki ne.
zai bacin rai
Sai ce masa ai na'am, ni bana bakin cikin rabuwa da komi ala shay'in, duk bana bakin cikin rabuwa da koma menene, illa ala thalatha. Gaskiya sai da abu guda uku. To wannan ina da
damuwa.
Yawa, ina da damuwa a kansu.
Na'am.
Ina da bakin ciki a kansu. Fa'altuhum, sai abu guda uku da na aiwata, wannan shine kadai abin da yake damuna yanzu.
Na'am.
Wato in zan rabu da duniya da wani hammi da wani bakin ciki da wata damuwa, to abu guda uku ne zan rabu da duniyan nan, zan yi bakin cikin rabuwa da duniyan nan ban samu waraka a kansu ba.
Na'am.
Ya ce wanda wani abu guda uku kuma aiki ne, aiwata su ne. Fa'altuhum wa wadattu anni lam af'alhum.
To fa.
Kuma na yi fata da ban aiwata wa'annan abun guda uku ba. Wa thalatha lam af'alhum, kuma akwai wasu abu guda uku hailo wanda su ban aiwata su ba. Wa wadattu anni fa'altuhum, kuma na yi fatan da a ce na aiwata su wannan.
Na aikata.
Wa thalatha wadattu anni sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Muhammadin wa
Yace akwai wasu abu guda uku na yi fatan da a ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi akan su. Anhum kenan. Fa amma allati fa'altuha wadattu anni lam af'alha. Wanda na aiwata su, wanda na yi fatan da ban aiwata su ba. Fa wadattu anni lam akun fa'altu kaza wa kaza. Haka ɗabi'ar ɓoye magana. Yanzu Abdurrahman ibn Auf din cayi kaza wa kaza.
Lalle Abdurrahman ba kaza wa kaza ya ce ba, ta yi zam ya faɗi.
Atman mana ya faɗi.
Ya faɗi kaza da kazan nan.
Kaza da kaza na ai magana ce.
Sosai, al'amari kaza ne da al'amari kaza, kowane da sunan shi.
Ya ayyana sai ce guda uku na aiwata su, na fatan ban aiwata su ba. Guda uku ban aiwata su ba, na yi fatan da na aiwata su. Guda uku kuma da na yi fatan da na tambayi manzon Allah akan su. To mu je irin wannan, muna son mu koya mutane dalilin muka ɗauki uslubin al-irja'ul ma'jami aw al-irja'ul mu'jami ko kuma mahwariyat al-mawdu'. Sai da a nan hadisin sai ba zai baka gaba ɗaya maganar ba. Kaga dole ko ka tafi wani hadisin ka nemi wannan magana ɗin.
ka nemi Sosan gaskiya.
Cikonta. Yace kaza wa kaza li khillatin zakaraha. Wannan guda ukun da ya ce kaza wa kaza din, ya ce ya fatan da
ba aikata su ba.
Da bai aikata su ba. Yace sai ya faɗi wani sababi. Haka sababin ma bai kawo shi ba. Li khillatin zakara, saboda sababi.
Qala Abu Ubaida la uridu dhikraha. Ni dalilin da na tsaya wannan hadisi din. Wannan kaza wa kaza din da mu ne muka yi tahlil muka ce akwai magana ya ƙi faɗinta.
Da sai a ce kuna tuhuman shi.
Ya wannan tahlil ɗinku ne ku. Wannan magana ku ce ku. A'a, mai hadisin a cikin riwayar sai ya kawo dalilin da yasa ya ce kaza wa kaza din. Sai yake cewa li khillatin dhakara qala Abu Ubaida la uridu dhikraha.
Na'am.
Abu Ubaida sai ce ba na son ne in ambaci abin da ya ambata din ne. Wato ni ne na ɓoye abin da ya faɗa ɗin, na ƙi faɗin abin da ya faɗa ɗin saboda ba na son in faɗe shi.
To fa.
Ba tadlis muka ce yayi ba. Shi da kansa ya itirafi.
Ya ce shi ne baya so ya faɗi.
Shi ne baya son ya faɗi abin da
Shi Abdurrahman ya faɗi abin da Abubakar ya faɗi.
aha, abin da Abubakar fa. Kai Abu Ubaida sai ce shi ba zai faɗi abin da ba.
Amma shi ko da ta kawo gare shi. Na'am.
Wadattu anni yawma saqifata Bani Sa'ida.
Na biyu kenan.
Na biyu. Kuntu qadhaftu al-amra fi unqi ahad ar-rajulain. Ce wannan ranar Saqifa na aka zaɓe shi.
Ran da aka zaɓe shi.
Ce to na yi fatan a wannan ranar da na jefa wannan zaɓe ɗin a ɗaya daga cikin mutane guda biyu.
Na'am.
Umar au Abi Ubaida.
Na'am.
Maula na wancan. Kaga yake ce da na jefa wannan khilafa ɗin zuwa Umar ko Abu Ubaida.
Ubaida. Da ya huta shi.
Shi a nasa ra'ayi ɗin.
Na'am.
Mu yanzu da ya huta ba mu dai zai abin da ya faɗa zan faɗa. Fakana amiran wa kuntu waziran. Da na jefa ɗaya a cikinsu ya zama shine amiri, ni kuma na zama waziri. Ne shawara kenan.
Na'am.
Kaga wanda suke cewa wannan jeri din na farko da na biyu da na uku, hatta suke jera falaloli akan na uku da na huɗu. Kenan a san a nan wurin da wannan hakan da ta haka ta auku aka jefa khilafa din zuwa Umar ko Abu Ubaida, kenan zai zamanto shine a hadisan falala shi zai zamanto na farko, ko kuma za a ce ba shine na farko ba, shi na biyu ne, amma dai shi ya karɓi khilafa din a matsayinsa ba shi khairul umma ba ne ba. Tunda jera falalan yanzu haka take ko khairul ummati ne sai wani daga wani sai wani sai wani.
To fa. Sosai haka.
Anan sai ce a ba ainihin ɗabi'ar zaɓen ba a khairiyya take ba, ba a afdaliya take ba.
Na'am.
A dai kawai yanayin abin da sutfa ta kawo ne. Wadattu anni haythu kuntu wajjahtu Khalidan ila ahli ridda. Kuma na yi fatan da lokacin da na tura Khalid zuwa ahli ridda kenan Malik ibn Nuwaira.
Mas'alan Malik bin Nuwair.
Malik ibn Nuwaira wanda ya je ya kashe shi ya sa kayansa a ƙasan tukun murhu kuma ya shiga wa matarsa a daidai wannan daidai din.
Abun nan murhu.
Yace ahli ridda aqamtu bidhi al-qissa fa in dhafara al-muslimuna dhafaru wa illa kuntu bi sadad al-liqa aw madad. Aqamtu bidhi al-qissa ana wurin iya nufin da yayi fatan da ba shine yi mai wannan umarni da shi ma ɗaya daga cikin musulmi yake, ba shi ne mai ba da umarnin a ji a yi wannan ba.
Na'am.
Iya ɗaya daga cikin rundunar yawa karɓar umarni za su yi tafiya.
Waɗanda karɓan umarni suka yi su ma.
Saboda haka in musulmi suka ci nasara to shi ma iya daga cikin musulmi. Ila akhirihi. Saboda haka zuwa tana ɗan tsawo, za mu bari sauran su koma zan. Sai ke cewa thumma inna sahib al-amwal wa in lam yusarrih bi lafz al-khalifa wa kariha at-talaffuz bihi.
Na'am.
Duk da ma shi bai ambaci lafazin khalifa ba, kuma ya wato yaƙi a ransa ya ambaci wannan lafazin din, lakin ghayrahu ja'a bi nafsi an-nas, amma waninsa ya ambata wannan nas, ya sanar da wannan kalma din alladhi adla bihi al-khalifa yawma kana tarih al-firashi, abin da khalifa din ya faɗa lokacin da ba shi lafiya din.
Yana ƙyama. Ya ambata.
Wa sataqifu ala kalam al-akharin fi hadha al-majal. Ibn Sa'ad a cikin at-tabaqat al-kubra din يذكر محمد بن سعد المتوفى شيما شكات 229 haga kusan Mu'asir din Na gaba da shi din ne yake.
Na'am. Mu'asir ɗin shi sosai.
Inda tarjamata Abi Bakr ma hadha nassuhu. قال أخبرنا عبد الله بن الزبير حدثنا إسماعيل بن عامر قال جاء أبو بكر إلى فاطمة حيث مرضت فاستأذن فقال علي هذا أبو بكر على الباب.
Na'am.
فإن شئت أن تأذني له. Da Ya zo ya samu, ya ji labarin sai da tana cikin rashin lafiya na wannan na wafatinta, sai ya zo, amma shi cikin rashin lafiya, sai ya zo zai kawo mata nan dubin mara lafiya din, zai kawo mata wannan iyada din kenan.
Ya shigo.
Da ya zo, sai ya zo ya samu, ya zo ƙofar gidan Ali. Wannan a riwayar Abdullahi bin Zubair.
Na'am.
Kowa ya san Abdullahi bin Zubair, ya san waye Az-Zubair, na san waye Abdullahi bin Zubair tun daga baya har sun yi daula.
Sosan gaske.
Fa in shi'ti ta'adhani lahu. To gashi nan ya zo miki kawo miki irin ziyarar rashin lafiya, in kin ga dama In kin ga dama a bashi ya shigo.
Ki bashi ya shigo.
Qalat wa dhalika ahabbu ilayka? In ta ni ne kenan, ni bana buƙatar shigowarsa, amma kai in na bashi kai hakan ya maka, ya fi maka daɗi in bashi ya shigo? Ka kamar ɗaukan izini take yi
daga mai gidan,
kuma tana gabatar da san ransa akan Yawa.
nata.
A ta in nata ne kam magana ta ƙare. Kai ka fi son haka?
In kana so ya shigo, ya shigo.
Yawa, kai ka fi son ya shigo? Ka fi son kai haka ya shigo? Haka ya fi maka daɗi kai ya shigo? Qala na'am. Kaga a nan wurin amr ne bala'i kenan.
Na'am.
Tunda shine waliyin ta ko?
Sosai, shi yasa ta maida mishi al'amari.
Aha. Wato in a nata ne, in dai ra'ayi ne nata, ba amr ne wala'i ba. Da ta ce ba ta son, an ce ta yi fushi da shi, ba ta sake masa magana ba. To amma a nan wurin ya zo ƙofar, kuma ba ita ce mai gida ba, ga mai gidan yana nan.
Sosai, kuma maganan ƙarshe tana hannun shi.
Tana hannunsa.
Sosai.
Sai ce na'am. Fadakhala alaiha wa atadhara ilaiha wa kallamaha faradiyat anhu.
To.
Ya shigo ya nemi uzuri, ya nemi a yafe masa, ya nemi yafiya da sauransu, shikenan sai ta yadda. Wannan haka riwayar take. To mu ci gaba. Shi an-Nazzam al-Wafi bil Wafiyat.
Na'am.
Shi kuma ألف صلاح الدين خليل بن أبي بن أيبك الصفدي كتابا اسمه الوافي بالوفيات. استدرك على كتاب وفيات الأعيان لابن خلكان، وقد ترجم فيه النظام المعتزلي إبراهيم بن سيار البصري. Wannan mai wannan littafi din ga ya taka tarjama wannan bawan Allah din. قال وقال قالت المعتزلة إنما لقب ذلك النظام لحسن كلامه نظما ونثرا إلى نظام na aka ce me yasa aka ce masa wannan lakabi din, saboda iya da tanzimin maganarsa a wajen ko shi'iri ko wajen nathari ko magana da sauransu. Ila akhiri sakka ra'ayin su. Faqala inna Umar wa naqala ara'ahu faqala, to an naƙaito ra'ayoyinsa, sai ake cewa daga cikin naƙalin da aka yi, faqala inna Umar daraba batna Fatima yawm al-bai'a hatta alqat al-muhsina fi batniha.
Na'am. Na'am.
Wannan alwafi bil wafiyat. To zan bar wannan bahasi din na wannan riwaya din saboda mu tafi ɓangare wannan daman na farko kawai nan so in wadatar da shi wancan wanda ya rawato.
Na'am.
Haga ya ce an yafe masa, an amma dai ya zo ya nemi uzuri, ya nemi a yafe masa.
Sosai.
Na ce kowa akwai abin da yake hange ya ɗauka.
Wani Jihan da yake kalla sosai.
A can sama ya faɗi abubuwa guda uku da ya yi fatan da Faɗo su ba.
bai faɗe su ba.
A nan ba a kammala su ba, san can gaba za a kammala su. Ɗaya daga can su kashfu baitu Fatima ne.
Na'am.
Amma ba nan ba sun zanta bai zuba. Na so in dawo kan Ibn Khaldun ne saboda lokaci kada ya kure mu.
Sosai.
Yasa da tana da bar shi wannan bar wannan bahasi din. Ibn Khaldun kowa ya san shi, akalla dai kowa taɓa jin sunansa, musamman mu Afirka da ke shi ma ɗan Afirka, ɗan Shamal Afirka ne.
Sosai.
Ko ba ka ɗan Maghrib ne.
Sosai.
So daga an san shi kuma tarihin shi sanannen tarihi ne.
Na'am.
Wannan mutum iya daga cikin mutumin da ya fi ta'assub sosai akan abin da ya shafi Ahlul Baiti.
Na'am, yana da ra'ayin riƙau.
Sosai akan Ahlul Baiti da balantana ma mabiyansu. Balantana mabiyansu. Mutum ne mu'adi sosai, an san shi mukhalif, za mu ce, kada mu ce mu'adi, mu ce mutum ne mukhalif da wannan khatti din na Ahlul Baiti, balantana shi'ar su.
Na'am.
Kuma ya daga cikin wanda suke ganin cewa Ahlul Baiti ɗin aslan ma wannan mazhabar tasu kirkiro ta suka yi.
Kuma shine wanda yake cewa Imam Rida, imam na takwas na Shi'a, ina ganin sa mutumin la ba bihi, amma illarsa kawai yana yawan rawaito manakir, yawancin riwayatunsa riwaya ce munkari.
Na'am.
Kuma yana ra'ayin cewa Shi'a aslan wanda ya kirkire su shine Abdullahi ibn Saba. Yana irin wanda suke riko da wannan ra'ayin sosan gaske, cewa aslan ma dukkan ra'ayin da Shi'a suke akai na imama da waye da waye, an zalunci Fatima, an yi kaza, an yi kaza, dukkan wannan kage ne.
Wannan ra'ayin sosai, na'am. Mhm.
Ina son yi tasarar ra'ayoyinsa, kuma za a iya koma a karanta cikin littafinsa, ba za mu kawo barcinsa.
Mhm.
Yake cewa wannan mutumi din sananne ne, ba mu buƙatar mu yi maganar da yawan gaske a kansa, amma ga wata zan kawo kai tsaye magana, zan kawo, zan tafi kawai cikin littafinsa. Ibn Khaldun
Mhm.
a cikin ɗaya daga cikin littattafan shi a nan wurin yake cewa i'lam inna mabda hadhihi ad-dawla anna ahla al-bayt lamma tawaffa rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, yanda yake a cikin littafinsa, kanu yarawna annahum ahaqqu bil amr.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Mhm. Mhm.
Lokacin kace to lokacin kasancewa farin matashiyar wa'annan ra'ayin yan Ahlul Bait din, su kansu Ahlul Bait din da ra'ayinsu da kuma shi'ar su da suke ma wannan ra'ayi din, ce farkon farin wannan ra'ayi din inda ya fara samo kansa, kaga ya bar magana cewa Abdullahi ibn Saba shi ya fara samar da wannan aƙida din ta imama.
Mhm. Mhm. Na'am. Na'am.
Ana ya ce a'a, farkon farkon matashiyar wannan ra'ayi din, wannan aƙida din, ya ce shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya yi wafati, ya su 'yan ahlin baitin kansu ne, 'yan ahlul baitin kansu ne suke da wannan ra'ayin, ya rauna annahum ahaqqu bil amri.
Na'am. Mhm. Mhm.
Mun ci daman kalmar amri tana nufin khilafa ne.
Khalifa. Mhm.
Suna cewa sun fi kowa cancanta da khilafa.
Na'am.
Wa annal khilafata, sai ma ya kawo ta sarihatan amri, sai kuma amri me yake nufi sai ya ambace ta, saboda wasu suna yawan kawo mana iskali, ai amri aka ce, amri kuma ta amu min khilafa.
Mhm. Ya ambace ta. Na'am.
Ya ce wa annal khilafata li rijalihim duna man siwa, kuma cewa khilafa tasu ce a cikin bazan su kawai take, ban da wani wanda yake ba su ba,
Na'am. Wanda ba su ba, na'am.
duna man siwahum min Quraish. Wa fi sahih, sai shi to kuma a cikin sahihi, to abin da shi yana ganin sahihi na anasa ra'ayi din.
Mhm. Mhm. Na'am.
Wa fi sahih anna al-Abbas qala li Ali fi waj'i rasulillah sallallahu alaihi wa sallam alladhi tawaffa fihi idhhab bina ilayhi nas'aluhu fi man hadha al-amr.
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm.
Abbas ya cewa Imam Ali, zo mu tafi wurin manzon Allah mu tambaye shi, tun daga shi a cikin rashin lafiya ta wafati, mu tambaye shi wannan al'amari din a suwa yake.
Mhm.
In kana fina alimna, mun san wannan khilafa din a cikin mu take, shikenan sai mu zo mu sani.
Ta mu ce mu sani. Mhm. Mhm.
Alimna zalika. Wa in kana fi ghairina alimnahu, mun san kuma a wani mu ne ma sai mu sani.
Mhm. Mhm.
Fa ausa bina, sai kuma in a wani mu yake ba mu ba, to sai mu sani shi wannan wani waye shi, shi ma sai masa wasiyar cewa to ka kiyaye wannan gidan nawa.
Na'am.
Wato yau wasiya mata wasiya kamar irin ya masa wasiya akan mu, irin cewa to fa ka lura wannan mutanen gidan nawa, tunda kai ne al'amarin zai kuma wurinka, amma ina gargaɗin ka cewa da Allah ka kiyaye mu wannan mutanen gidan nawa.
Mm. Sosai. Mhm.
Fa qala lahu Ali in mana'naha la yu'tinaha an-nas. To in kuma fa ya hana mu a daidai lokacin za mu je mishi ɗin nan, da wani sababi bai sa ya ce ga na ba ku khilafar yanzu ba, to shikenan mutane fa ba su sake ba mu ita ba, mutane ba su ba mu ita ba.
Mhm. Sosai.
Wannan yanda herin da riwaya ta zo ba'dahu, bayansa, wato kamar yana ganin cewa a rabu da shi, tunda akwai wasu ƙara'in da yawan gaske ta nuna cewa tana wurin mu, za mu iya dogaro da wannan mutane, za mu iya kawo musu hujja da wannan sai su ba mu.
Na'am. Mhm. Wannan nassin, na'am.
Amma in muka ce shi ya ba mu yanzu, kuma sai a daidai lokacin da muka ce ba mu sai bai ce gashi na baku ba, ko kuma wani abu ya hana ya ba mu, to fa daga nan fa
Sosai. Saboda waɗansu dalilai. Mhm. Mhm. Ba za ta dawo gare mu ba.
shikenan kuma mutane ba yanda za mu iya kawo musu hujja cewa khilafa mu muke da ita, hakkin mu ne, saboda za su ce to ai lokacin da kuka je wajen manzon Allah ƙararra kai sarihatan ya ɗauka ya baku bai yi ba, sai da tunda bai yi ba mu za mu yi ba.
Na'am.
Sai ce sai ba da wa fi sahih aidan, shi kansa yake ce to a wani hagan ya nufin wacce riwaya shi a wani sahiha ya ce, sai ce a wani sahihin kuma na biyu.
Na'am. To ko mu ta yi hutu kafin ku karanta wannan insha Allah.
Insha Allah.
Masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, yanzu kuma lokacin masu kallo ne. Insha Allah za mu je wajen saƙonni. In saƙonnin sun samu shigowa, kana sai mu koma wajen ku.
Insha Allah.
Insha Allah. To insha Allah malam, da yake kaman hanyar sadarwar tana da ɗan abin nan. To ko ku ida karanta mana ita wannan cikon ruwayan kafin
Wannan cikon maganar ta Ibn Khaldun ba.
Na'am.
To bayan ya rawaito cewa a cikin sahihi ya zo cewa Ibn Abbas ya tambayi, ya yi muraja'ar Imam Ali.
Na'am.
Kuma ga Imam Ali da masa ya ce masa a'a.
Na'am.
Eh, to yanzu a ce hakan nan kuma fi sahih, sai tafi kawo riwaya ta biyu. Wato ya sai kawo dalilan ta'asisin wannan ra'ayi din na mazhab Ahlul Bait, ta'asisin wannan matsalar imama din da ta faru daga ba shi'a suka cap suka Suka riƙe, suka cafka, suka diga ci gaba da magana akan.
Suka riƙe.
Ya ce a yana da matashiya ne, yana da asali ne. Daga ciki sai ce wa fi sahih aidan, ya zo kuma a cikin sahihi. A ga wato ci umdarsa a wannan maganganu din da yake so ya ce wannan shine asalin farin farkon wannan ra'ayi din.
Na'am.
Duk daga hadisai sahihai kenan nakaltowa wannan ra'ayinsa kenan.
Na'am.
في الصحيح أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في مرضه الذي توفى فيه: هلموا أكتب لكم كتابا لن تضلوا بعده أبدا.
صل على محمد. Na'am.
فاختلفوا عنده في ذلك. أتشان ابن عباس ne ya ce wa Imam Ali, ka zo mu tafi mu je mu ga wani al'amarin a suwa yake, saboda a raba rigima. To kaga akwai ihsasin da yayi na kace na ce.
Sosai, akwai tsegumi.
Yawa, akwai tsegumi akan wani al'amarin. To mu zo, in akan mu yake shikenan sai mu sani, in kuma akan wasu yake to sai musu wasiya akan mu.
Na'am.
Sai ce amma kuma akwai wani mawkifi na biyu da yasa suke riko da wannan ra'ayi din.
Na'am.
Sahihi na biyu shine a daidai lokacin wafatinsa, tunda a can Imam Ali bai yadda aka je din ba, amma a lokacin wafatinsa amma Ali ya ce, ya nuna kenan in mu za mu je mu nema da kanmu, ni ina da ra'ayin kada a yi haka. Amma a nan wurin shi da manzon ne kansa a wani sahihin kuma a daidai lokacin wafatin sai ya ce ku kawo min littafi ko kuma ku kawo min takardu.
Na'am.
Ko da yanzu ba takarda ake cewa dawat shine wannan Tawadar rubutu da kuma kitfin, irin fata da suke rubutu a kanta.
Abin rubutu, tawadiya. Na'am.
Ku kawo min in rubuta muku wani littafi.
Na'am.
A kitaban lan tadillu ba'dahu abada. Ku kawo min in rubuta muku littafin da ba za ku taɓa ɓata daga bayana ba. Wato ba za a taɓa samun rigima da rarraba da wannan ikhtilaf da ake da shi a tsakaninku ba.
Tsakaninku ba. Sosai.
Littafi ne na shiriyar ku na ƙarshe. Manzo Allah ya san da littafin Allah.
Ya fi kowa sani.
Ya san da cewa akwai koyarwarsa. Ya san da Ghadir Khum, ya san, amma a nan wani abu ne yake so ya yi ta'yin ɗinsa ya rubuta shi.
Ya fi kowa sani. Na'am, ya ƙara tabbatarwa.
Wanda wannan abun in ya rubuta shi ya tabbatar da cewa al'ummarsa ba ta taɓa samun bata ba. Shikenan ya rufe ƙofar bata ga al'ummarsa. Ce ba za ku taɓa bata a bana ba abadan, har abada. Bayan wannan littafin da rubuta muku ba za ku taɓa shiga bata ba har abada. Fakhtalafu, sai suka tashi tsama. Haka nan wurin ba wurin ayi ikhtilafi ba ne ba. Manzan Allah ne
Ya ce.
an hana hatta daga sauti a halararsa, a wurinsa, a halararsa ko
La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi.
Sannan in yi umarni ku an ce ku ji ne, ku shaurara.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Kada ku kira shi irin kiran da kuke wa junanku.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
In yi magana kamata a yi insani.
A saurara.
Amma ya saka ta da hayaniya, saka ta da hayaniya da ikhtilaf inda fi zalika, akan wannan umarnin da ya sa su. Wani iya ce eh a kawo masa ya rubuta, wani ya ce a ku rabu da shi, rashin lafiya ne ta masa ciwo, rashin lafiya ne masa yawa, gagaggin rashin lafiya ne yake a cikinsa, wato baya cikin hayyacinsa kenan. Wannan ita ce ainihin kaga ba ikhtilafu din ba ce akan me suka ikhtilafi. Wasu riwaya sun kai ikhtilafin, ba boya muke ba, mu bar mu da wannan ban ga damar din faɗa ba. A ikhtilafin shine wani suna cewa a rabu da shi ya huta, gagaggin rashin lafiya ne.
Wani ce hajura ne ya shiga wani gagin, wani kuma ce galabul waja ne aka gyara, aka kai kuskure ma kalmar, aka ce a rashin lafiya ne masa zafi.
Raɗaɗi ne ya sha mishi.
Ya mashi kai, ya sha mashi kai. Suka yi wannan hayaniyar.
Na'am.
Wa tanaza'u, suka yi tanazu'i akan wannan magana. Walam yaktub alkitab, saboda aka bai rubuta wannan littafin saboda wannan hauragiyar da aka yi a wurinsa.
Na'am.
Wa kana Ibn Abbas yaqul, Ibn Abbas kuma daga nan sai ya zama yana cewa innar raziyata kullar raziya, ce ba abin da yake masifa ne, ba masifa da ta ɗara wannan masifa din, wanda abin takaicin da ya ɗara wannan abin takaici din, wanda me wani abin takaici din wanda ya fi kowanne takaici yake cewa ma hala baina rasulillah sallallahu alaihi wa sallama wa baina zalika alkitab.
Ta rana. Sallallahu.
Yace ba bakin ciki, ba masifa, ba sharri, ba wani abun da ke mummuna kamar abun da ya sha shamaki, ya zama shamaki tsakanin manzon Allah da rubuta wannan littafin da ya faɗa. Wato ba wata musibar take musibar ta ɗara wannan musibar. Ita wannan musiba ta ce wace musiba ce wanda ta sha gaban manzon Allah akan ya rubuta wannan littafin da zai kiyaye al'ummarsa daga bata.
Ya rubuta wannan littafi.
Yasa a duk lokacin da ya tuno wannan waƙi'a din zai ta yin kuka ne kawai.
Saboda ya tabbata saɓanin da manzon Allah ya yi gudun kar ya faru hatman zai faru.
Zai faru ne, tunda an hana shi ya rubuta abin da zai hana wannan din.
Wanda kuma gashi nan shi ya rayu ya ga saɓanin.
To ya ce bayyana zalika saboda me? Li ikhtilafihim wa laghatihim, saboda wannan saban kace ne kace ne da suka dinga yi, ikhtilaf suka yi a nan a kansa, suna tsaye a cikin a kansa, wa laghatihim da kuma daga sauti da suka dinga ta yi, laghat shine surutu, hauragiya, surutu, laghatihim hatta laqad dhahaba kathirun min ash-shi'a. Yace saboda haka yawancin shi'a, Ibn Khaldun ne yake fassara fa nan kuma, ya ce saboda haka yawancin shi'a sun tafi ne akan cewa ila annan nabi sallallahu alaihi wa sallam awsa fi maradihi zalika li. Akan wannan ne shi'a suka tafi cewa to lalle a wannan rashin lafiyar tasa ne manzon Allah sallallahu alaihi yayi wasiya ne zuwa ga Ali.
Na'am.
Alhalin kuma su ba ma haka ba ne ba, suna da ra'ayin cewa da ya rubuta abin da rubuta, wasiya ce zai rubuta ta khilafar Imam Ali.
Sosai.
Anan sai shi ke cewa su sun tafi ma akan cewa hatta bayan tun da ya kori mutane da kansa, ya ce tun da ya ce ku tashi da kaina ku tafi, la yanbaghi tanazu inda nabi, ce aslan ja'in ja bata dace ba, haramun ce ja'in ja a gaban annabi.
Ya Allah. Kadiba duk da sun saba ma umarni ne, amma shi yana ta
Wancan umarnin sun sa'a masa, amma wannan umarnin nabi sai suka tashi suka tafi. Wannan nabiyin sun bi shi a nan, shi ba cikin gagagin rashin lafiya ko rashin lafiya a nan wannan sai suka ai har yanzu ai baka kale shi, rashin lafiya ne, mu ci gaba da zama.
ajab. Wanda har shi ya kamata su ce a kai ku ƙyale shi, rashin lafiya ne ya sha mishi kai.
Kuma sai ce musu aslan ma bai haramun ne, bai dace ba a yi khilafi a gaban manzo. Aslan khilaf wato ikhtilaf a gaban manzo aslan haramun ne, bai dace ba. Yace su shi'a suka tafi akan ra'ayin cewa to yayi wasiya ga Ali a wannan rashin lafiyar tasa. Yace walam yasih zalika, aslan ma ni wannan ra'ayi ma a wajen ka muka ji shi. Yace amma wannan da'awa da suka yi ta cewa Ali yawa wasiya a wannan rashin lafiyar tasa, wannan ba tabbata ba, lam yasih, wannan bai tabbata ba. Zalika min wajhin yu'awwalu alaihi, ba wata fuskar da ta tabbatar da wannan wanda za a iya dogaro da wannan ra'ayin nasu. Wa qad ankarat hazihi alwasiya Aisha, kuma Aisha ta yi inkarin wannan wasiya din, sun yi da'awar cewa an yi wasiya, Aisha ta Musa wannan.
Na'am. Na'am.
Yace wa kafa bi inkariha, kuma mun inkarin da ta yi ya wadace mu.
Na'am.
Cewa lalle ba a yi wasiya ba, mu ya ushe mu. Mun tambaya din, to shi a cikin shi'a din bai kawo cewa waye ya ce an yi wasiya din, kawai da yayi itlaqin magana ne kawai.
Ya kamata kuma ya faɗi.
Ya ce wa baqi zalika ma'rufan min ahli albayt. Wannan ra'ayin shine ya zauna ya zamanto kuma shahararre a cikin Ahlul Bait. Har yanzu can shi'ar Ahlul Bait nan kuma su kansu Ahlul Bait din ya zama shahararren abu ne cewa su suna da ra'ayin cewa khilafa yar gidansu ce.
Tasu ce.
A wajen isbatin mawdu, a wajen mihwariyatul mawdu, ko ba haka ba?
Na'am. Wa mawdu, na'am.
Ga Ibn Khaldun yana i'tiraf cewa ra'ayin Ahlul Baiti ne har yau cewa khilafa ta su ce.
Sosai.
Shi a sun yi da'awa an yi wasiya, amma wasiyar bata yi ba, babu wani sanadi da tabbatar da ita, kuma Aisha ma ta karyata.
Na'am.
Ta amma su 'yar ahlul baitin ba shi a su ba, su kansu har yanzu wannan ra'ayinsu ne. Kuma haka tabi'atan duk kuma wanda yake muwali mabiyi ga wannan gidan zai zama iya cikin ra'ayin magabatansa ko wanda suke shugabanninsa a wannan tafiya din.
Zai zamanto a kan ra'ayinsu sosai. Na'am.
Wa ashiya'ihim, wanda ra'ayinsu ne su, haka nan kuma ra'ayin mabiyansu ne.
Na'am.
Ya yi kammala mana maganar tamu.
Sosai.
Wa fi ma naqalahu ahlul athar, kuma daga cikin abin da mutanen asali suka nakalto, anna Umar qala yawman li Ibn al-Abbas, cewa Umar ya ce wa Ibn Abbas a cikin wasu wurare a cikin lokacin khilafarsa, inna qaumakum, ya'ni Quraishan, cewa al'ummar ku, qaumin ku, wato nafsin kabilar ku, wato Quraish, ma aradu an yajma'u lakum, ba su ga damar, ba bai musu ba sattara muku abu guda biyu ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya'ani Bani Hashim.
Na'am.
Ya ku Bani Hashim yake nufi, annubuwata wal khilafa. Su Quraysha ba su ga damar su haɗa muku abu guda biyu a wannan gidan naku ba. Ya ku Bani Hashim, su haɗa muku annabta, tunda annabin da ya yi da'awar annabta daga cikin ku yake, kuma khilafar wannan annabin mata zamanto ta cikin wannan gidan naku.
Na'am. Da kuma khilafa. Na'am.
Lalle Quraysha ba su ga damar haka ba. Yasa suka annabta ba da su da ita, tunda ta tafi da mu'jizai, ta tafi da sauƙin littafai da koyarwa, wanda ba wanda isa ba wanda isa yi wannan.
Ba yanda suka iya. Sosai.
Ta amma khilafa sai suka ce ba su bata a wannan gidan ba, shi yasa suka cire ta suka kawo ta wani wurin.
Kaga ƙwace suka yi.
Wa khilafa fatahmu alaihim, sai kuma su irin wannan hamiya ta jahiliya din, sai ku daga hanci, ku daga ku ta musu girman kai, ko ba haka ba? Wa inna Ibn Abbas nakara zalika, bai kawo kissar ba. Nan wurin a wajen irja al-mawdu'i muke cewa mahwalat al-mawdu, kowa da za mu kawo gutsurin abin da ya faɗa inda ya kammala mawdu'in, sai mu je mu nemo sirri wanda suka kammala a me ya faru a tsakani, sai a hada.
Sai ya zamanto sai a haɗa.
Sai ya ce Ibn Abbas nakara zalika, Ibn Abbas ya yi inkarin abin da shi Umar ya faɗa masa. Wa talaba min Umar idnahu fil kalam, sai nemi izinin Umar a wurin ya magana, wato ya bashi ya lamunce masa, ya bashi aman, kada in yi magana ya fushi ya ce a kashe shi, ya ce a kashe shi ko abu da haka, ya lamunce masa.
Ya kama shi da laifin shi.
Fatakallama bima assaba lahu, Umar ya lamunce masa, sai ya magana akan abin da ya sa Umar ya yi fushi, ya yi ta'assubi, ya yi fushi kenan, ya masa fushi. Har yanzu bai kawo tafasilin maganar me ya faɗa, me ya faɗa, ya faɗa ko bai sanin su ba.
Me Ibnu Abbas ya faɗi ba? Na'am.
Wa zahara fi muhawaratihima annahum kanu ya'lamuna anna fi nufusi ahli albayt shay'an min amri al-khilafa. Abin da kawai ni da ya bayyana mu a cikin muhawarar ta faru tsakaninsu cewa a cikin zutakan Ahlul Bait har yanzu akwai wani cizo, akwai wata matsala, akwai wata damuwa, ko kuma akwai dai wannan harsashin wannan abun a cikin ransu
Na khalifanci.
na khalifanci, na amrul khilafa, wal udulu anhum biha, kuma cewa an kawar da ita ne daga kansu.
Na'am. Na'am.
Wato suna da wannan bakin cikin na wannan al'amari din, da kuma cewa an kore shi daga gare su.
Na'am.
Wa fi qissati shura, duk da Ibn Khaldun ne fa yake faɗa har yanzu.
Na'am.
Haka ne a cikin qissatu, a cikin kuma labarin shura, qissar shura kuma ya ce anna jama'atan min as-sahaba kanu yatashayya'una li Ali.
Na'am.
A cikin matsalar abin da shafi abin da sa Umar ya yi shura, ya ce khilafa daga bayana shura ce, kada a sake yin zaɓe, kada a sake yin wasiya,
Na'am.
kada a yi zaɓe kuma kada a yi wasiya.
Ya ƙirƙiri tashi ƙa'ida.
Yawa ya ce saboda ita kanta khilafa ta wancan ɗin aka yi ta da haka ɗaya ce kanat faltatan wa Allahu al-muslimina sharraha. To kuma in na taɓa in sake jin man ada ilaiha, to hariyun ne shi a kashe shi, da wanda ya zaɓa da wanda aka zaɓan duk a kashe.
Na'am. Ka zaɓa duk. To fa.
Daga nan gaba, daga nan abin da zai gaba khilafa ba ta haka za a raba ta ba, ta hanyar shura ne za a isar da ita. An ji suna wasu masu mabiyan Ali a wannan lokaci ta shayyuna suna bin Ali, wa yarawna istihqaqahu ala ghairi, suna ga shi yafi dacewa akan waninsa. Walamma adala bihi ila siwahu, walamma udila bihi ila siwahu ta'affafu. To lokacin da aka kawar da khilafan da gare shi zuwa waninsa, to su sai suka yi kami wannan, sai suka yi kyamar, suka kami wannan aikin da aka yi. Shi ta'affafu, affafu kai kyamar abu kenan, ba ka san sa.
Sosai.
Sai suka yi kyamar haka din min zalika wa asafu, kuma suka yi bakin ciki lahu da wannan aikin da aka yi, da wannan kawar da khilafa da aka yi da kansa. Daga cikin su ya ce mithla Zubair, ce kamar Az-Zubair wa ma'ahu Ammar ibn Yasir, da Ammar ibn Yasir Wanda ba a kashi a cikin wanda suka fake cikin gidan Fatima Zahra ya mafi yawanci.
Sayyida Zahra, na'am.
Hatta Miqdad ma baka jinsa wani lokacin, Kumbur ma baka jinsa wani lokacin, duk da masu a cikin wasu da Ammar ibn Yasir da Al-Miqdad ibn al-Aswad wa ghairihim da wasunsu. Wanda su da shi'an Ali a lokacin sahabbai, daga cikin sahabbai. Wanda kuma da aka kawar da khilafa daga gare shi, sai suka kami haka din.
Sosai, ba su yadda ba.
Kuma suka yi baƙin cikin wannan a cikin ransu. Wa ghairihim illa anna alqawma li rusukh qadamihim fi ad-din wa hirsihim ala al-ulfa. Sai kuma zai yi shi kuma sharhi, yace amma su wa'annan mutanen duk da suna da wannan ra'ayi din kuma sun yi kyama, sun yi kuma baƙin ciki, amma da ke suna da imani mai ƙarfi kuma imanin kafarsu ta tabbata akan imani sosai, lam yazidu fi zalika ala najwa bit ta'affuf wal asaf. Yace ba su ƙara akan kawai wannan kyamar
da kuma ɓacin ransu.
Da ɓacin ransu. Wato ba su fito suka yi da'awar wariya ba, suka ce a'a, su kawai 'yan ra'ayin imama ce zuwa ta Ali ce, kuma ba sa yadda da kowa, ba su yi mu'amala da kowa ba, kuma ba su yadda da imamar
wanda ba Imam Ali.
A ran su kan ba su yadda ba, amma dai sun bi abin da aka yi tafiya. Amma su ba su fito suka ware, suka yi firka mai zaman kansu, suka ware wajen su ba su yadda abin da aka yi bisa ba sa cikin wancan. A kawai sun wadatar da kyamar abin are, wato sun wadatar da ad'aful Iman.
iman.
To ba tahlil za mu yi ba, na ce da wani lokacin ba buƙata a yi tahlil, amma wani lokacin sai ka ce to ina magana cewa dukansu akan kalbi rajulun wahid, kuma dukansu sun karɓi wannan, kuma duka wannan kuma dalilin ma sihharta da dalilin karɓarta shine duk kowa ya karɓa daga cikin sahaba.
ya sallama.
Sannan kuma ya Ibn Khaldun, tunda kana da wannan ra'ayi din, daga ina kuma ka kawo cewa aslin mabda'in Shi'a? Tunda ka kawo wannan magana, daga ina kawo aslin mabda'in Shi'a cewa Abdullahi ibn Saba ne? Aslan ra'ayin khilafa babu shi a cikin sahabbai.
Amma kuma gashi su waɗannan kuma nan ka zo ka faɗi cewa
ka ambace su har da sunansu, kuma ka ambace mawƙifinsu, kyamarsu da riƙon wannan a cikin zuciyarsu.
kana ganin masu Sorry.
Da kuma najiwa suna a junansu, suna
Keɓancewa,
suna tadawulin wannan magana din. Shi abin da akan nan bai yi ba, abin da akan nan bai daidai ba, sun zama da wannan baƙin ciki din. To ina wannan ittifaqul sahaba din da ka kuma ina magana cewa a'a, wa aslan ma wanda ya kawo matsalar khilafa ya fara sata cikin musulmi Abdullahi ibn Saba, wannan ba Yahudan dan bakar mace. Mun san me alaƙar uwarsa baka da
wanda dama dai yana so ya soki baƙaƙe ne.
al'amarin ba. Eh to shi mana, in ba haka ba menene magana? Me ruwan bakin fatarsa da wannan? Usama ibn Zaid ai shi ma baki ne.
To.
Me yasa bakin sa bai zama ta matsala ba? Bilal ibn Rabah Habshi shi ma baki ne. Me yasa bakin sa bai zama matsala ba? Sai wannan dan ba Yahudiyar ko dan ba Yahudi. To mu san ma Yahuda ba a ke ban da wannan filasha din na ƙarshe da suka jagora da mutane a can Afirka, a Habasha ba. To wannan a ra'ayin mutum sananne Ibn shi mai sunansa kenan, Ibn Khaldun kenan. So tun daga lokaci ya kawo ƙarshe, sai dai mu dan kawo wasu 'yan takmila kawai na wannan jalsa ɗin, sai kuma jalsa ta gaba insha Allah.
Na'am, kuma Insha Allah.
Za mu kammala baki sauransu.
Da yake bai wuce minti 2 da ya mana saura ba ma.
Yake cewa lokacin da ita Sayyida Fatima
salamullahi alaiha
ta yi rasuwa, ta rasu kenan, bari in kawo mahallin shahid ɗin. Yake cewa fa'amila amirul mu'minin bi wasiyatiha, wato ta yi wasiyar cewa a binne ta da daddare. Sai amirul mu'minin sai ya aiki da wannan wasiya din. Walam yu'lim biha ahadan. Wa asbaha an-nasu fil baqi laylata dafn Fatima alaiha salam wa fihi 40 qabran jududan. Baqi mutane kawai suka waye gari sai suka samu kabari guda 40 sabbi. Bayan binne ta, haka to iya da hadafin binne ta din da ɓoye kabarinta.
Na'am, tun da 40 ne bai yiwuwa ka gane.
Gane wanne ne.
Sosai.
Wa innal muslimina lamma alimu bi wafati Fatima wa dafniha ataw amiral mu'minin alayhi salam, suka zo masa yu'azzunahu biha, suna masa ta'ziya. Faqalu ya akha rasulillah, ya kai dan uwan manzon Allah, yanzu ya zama dan uwan manzon Allah, kuma da ko sallama ba a masa.
Amarta bitajhiziha wa hafr turbatiha. فقال أمير المؤمنين عليه السلام قد وريت. Yace sun zo samu ta'aziyya, sace to shikenan ka umarci cewa a shirya ta, a tona kabari, a yi kaza kaza.
a je a tona kabari,
Sun zo a matsayin cewa har yanzu gawata tana nan a gida tukunna za a fara marasim din zuwa binne ta da zuwa inda za a tona kabari da sauransu. Sai ce musu qad wuriyat wa lahiqat bi abiha. Yace a ai wannan har an gama, har an bizne ta, ta riski mahaifinta.
Na'am.
Alaihi sallallahu alaihi wa alihi. فقالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، تموت بنت محمد ولم يخلف ولدا غيرها ولا يصلي عليها ولا يصلى عليها، إن هذا لشيء أو إن هذا الشيء عظيم.
Na'am.
Shi yanzu yar manzo kwara ɗaya tallo tal
wanda bai bar kowa bayan ta.
Bai bar kowa daga cikin tsotsonsa ba sai ita kaɗai, har ta mutu har a binne ta, musulmi ba su mata sallah ba. Shi wannan abin gaskiya azimun ne. Faqala alaihi salam hasbukum ma ji'tum bihi ala Allah. Ce ya wadace ku abin da kuka ɓaro wa kanku a gaban Allah, abin da kuka jikuto wa kanku a gaban Allah, abin da kuka ɗebo kanku a gaban Allah, wannan ma ya wadace ku. Kuna ga wannan wani babban laifi ne, azimu ne?
Na'am.
Rashin ku zo ku sallaci Saida, wannan wani abu ne azimun.
As-sayyida.
Abin da kuka aiwata wanda ke ba wanda ya fi wannan muni, wannan kaɗai ya ishe ku.
Na'am.
Ba maganar binne ta ba. Sai ya ce hasbukum ma ji'tum bihi ala Allah wa rasulihi, kuma akan ma manzon Allah, min ahli baiti, abin da kuka aiwata, abin da kuka aukar akan ahli baitin manzon Allah. Walam akun wallahi usiha fi wasiyatiha, kuma ni wallahi ba mai sa'a mata akan wasiyar da ta yi ba. Wato ya nuna musu cewa wasiyar ta ce ma, Yawa, ita ce ma ta so haka din, ba shine ya haka ba kawai saboda ya muzanta musu ba.
wasiyan ta ce ya zartar.
Allati wasat biha an la yusalli alaiha ahadun minkum, cewa kada ko ɗaya a cikin ku ya mata sallah.
Na'am.
Wannan wasiyar ta ce ko ɗaya a cikin ku da mata sallah.
To malam, ana ce
Wama ba'dul ahdi qadrun, bayan kuma alƙawari mutum baya gadr, baya ha'inci, baya sabanin alƙawari. Wanda ya tambaya cewa an masa sallar dare me yasa, umarnin ta ne, ya ce kuma wannan ahadin ta ne.
Alƙawarin da ta ɗauka ne.
Yawwa, ita ce ta yi wasiya da haka, kuma shi ya ce ba yanda za a yi ya ha'inci wasiyarta. Wannan shine za mu tsaya a nan insha
To muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya bada lada. Malam Ɗanlami ya kira mu, sai dai kuma lokaci ya kammala. Insha Allah, Allah ta'ala ya bada lada, sai dai gobe in Allah ta'ala ya samu na cikin masu rai. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu a Sheikh Ammarul Makki ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.